Har yanzu ba a san wane ne sarki a Kano ba. Murja ta yi nadama a kan iskancin da take yi. Da wasa da wasa dai ta fannin sarauta, Kano ta rabu gida biyu, ana kuma ji ana gani. Domin kuwa har yanzu wasu daga cikin mutanen Kano ba su yarda ba, ba su gamsu ba, ba su amince ba, ba su kuma lamunta ba cewa Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu shine sarki a jihar. Su a lissafinsu da kuma abin da suke so a faɗa shine Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. A yayin da kuma wani ɓangaren na mutanen Kano suke kallon Aminu Ado Bayero a matsayin tsohon sarkin Kano. Amma Sunusi Lamiɗo shine halastacce kuma tabbataccen sarki a jihar. A takaicen takaicewa dai, kamar yadda siyasa a Kano ta rabu gida biyu, da ɓangaren Ganduje da kuma ɓangaren Kwankwaso. Duk wani ɗan siyasa a Kano da ke tare da Ganduje, to kwata-kwata babu shi babu Kwankwaso. Haka duk wanda yake tare da Kwankwaso ko alamatin alama babu shi babu Ganduje. Inda shi Ganduje da tawagarsa suke ɓangaren jam'iyyar APC, wato jam'iyyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da shi da mataimakinsa Kashim Shettima. Shi kuma Kwankwaso a Kano ya ja tawagarsa a jam'iyyar NNPP, wanda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida ɗan wannan jam'iyya ne ta Kwankwaso kuma na hannun damar Kwankwaso ne 100%. To kamar yadda dai aka sani a ƙarshen satin da ya gabata, Kwankwaso ya aurar da 'yarsa a Kano, inda ya aurar da ita a gurin ɗa ga Ɗahir Mangal, wanda aka sha biki iya biki a Kano, aka kuma tara manyan baƙi jigajigan 'yan siyasa a Najeriya, irin waɗanda an daɗe ba a tara irinsu ba a Kano. 'Yar Kwankwaso dai an ɗaura aurenta ne a fadar sarkin Kano, Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, kamar yadda dama Sunusi Lamiɗo shine halastaccen sarkin Kano a gurin su Kwankwason. Shi kuma Aminu Ado halastaccen sarkin Kano a gurin su Ganduje. Har yanzu kuma a haka Kano take tafiya akan wannan dambarwa. Jim kaɗan kuma bayan an gama shan bikin 'yar Kwankwaso har ma an kai ta ɗakin mijinta. Kwatsam sai ga Sanata Barau Jibrin Maliya ya wallafa wani hoto inda yake sanar da mutanen duniya cewa yana gayyatar kowa da kowa zuwa gurin ɗaurin auren 'yarsa. Inda ya ce kuma za a ɗaura auren ne a fadar Aminu Ado Bayero. Wato dai tunda shi Kwankwaso ya aurar da 'yarsa a fadar Sunusi Lamiɗo, don haka shi kuma Barau zai aurar da tasa 'yar a fadar Aminu Ado. Ga waɗanda kuma ba su sani ba, Sanata Barau Jibrin Maliya ƙusa ne shi, jigo ne shi a jam'iyyar APC. Ba ma iya Kano kaɗai ba, a matakin ƙasa ma yana cikin 'yan sahun gaba. A Kano kuma a jam'iyyar APC idan ka ɗauke Ganduje, to Sanata Barau Jibrin Maliya shi ne na ɗaya ta fannin yawan motsa jam'iyya da kuma ta fannin yawan mabiya. Wannan kuma shine katin gayyatar ɗaurin auren da Sanata Barau ya wallafa akan shafukansa na sadarwa, wanda sunan angon shine Abubakar Abdulmanaf Yunusa FSAN, ita kuma amarya Aisha Barau I Jibrin. Kuma za a ɗaura auren ne a ranar 13 ga wata mai kamawa na Disamba na wannan shekarar ta 2024 da ƙarfe 1:30 na rana, inda a katin ma an tabbatar da cewa za a yi auren ne a fadar Aminu Ado Bayero.
To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine 'yan APC jihar Kano fa sun sha alwashin sai sun ɗauki fansa kan bikin da aka gudanar na 'yan Rabi'u Musa Kwankwaso. Su ma sun ce akwai sabon biki da za a yi a watan da za mu shiga na 'ya'yan Sanata Barau wanda zai aurar da su shi ma.
To magoya bayan Ganduje dai wato 'yan APC sun fara magana akan wannan al'amari cewa duk manyan 'yan siyasar nan da suka zo auren 'yar Kwankwaso ba saboda Kwankwaso suka zo ba, sun zo ne saboda baban angon wato Ɗahir Mangal.
Wato kun yi naku sai ku jira namu. An yi biki na ɗan gidan Mangal kuma ya tara irin mutanen da ya tara, wanda kuka sace credit ɗin kuka ce Madugu ne ya tara mutane. Kuma waɗannan mutanen gabaki ɗaya an ɗauke su an kai studio ɗin ku Kiliku. Ya yi ta yin hotuna da su kuna ta nuna kun baza capacity. To masha Allah, abu ya yi kyau ƙwarai. Ango da amarya dai muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. To amma muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ku cewa akwai babban biki wanda za a yi a jihar Kano nan da ranar 13 ga watan Disamba, wanda za a ɗaura auren 'yar gidan Sanata Barau I. Jibrin Maliya, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, da kuma ɗan gidan ciyaman na kamfanonuwan Sani Brothers, Wato Abdulmanaf da kuma Aisha 'yar gidan Sanata Barau. Wannan biki ne wanda ina so in tabbatar muku da cewa duk wannan ƙaryar capacity da kuke yi kun baza. Yanzu ne za a baza capacity. Yanzu ne za a gwada wane ne mai nauyi tsakanin ku da kuma Nasarawa. Domin gabaki ɗaya wannan bikin, wannan ɗaurin auren a gidan Nasarawa za a yi shi, gidan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Sarkin Kano na 15, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan fada za a gudanar da wannan biki wanda a wannan ranar da yawan ku har tsula ba za ku iya bacci ba wannan ranar. A ranar ne wanda zai bar Kano ya bar Kano saboda baƙin ciki, wanda zai mutu kuma ya mutu, Allah ya ji kansa da gafara. Saboda haka sai ku jira lokaci, idan mun yi namu to sai ku auna su waye suka baza capacity tsakanin mu da ku. Amma dai na san biki ne wanda duk wani babba a ƙasar nan da masu mulki da ma tsofaffin masu mulki da attajirai da dukkanin wasu manyan mutane da sarakuna babu wanda ba zai halarci wannan taro ba. Idan kun tara tsofaffin shugabanni a wajen taro, wannan ba wani abu ne na ɗaga hankali banda dai kun rasa daraja kun kuma rasa ma abin da za ku yi tallansa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi da na sani akan iskancin da ta kasance tana yi tun shekara da shekaru. Murjan dai ta wallafa wani bidiyo ne akan shafinta na TikTok cikin yanayi na alhini har ma tana sharɓar kuka. Ta kuma bayyana yadda ta ɗaukar wa mahaifinta alƙawari cewa duk inda ta shiga ba za ta yi karuwanci ba, wato neman maza, inda ta yi masa wannan alƙawarin a lokacin rigimarta da Hisba, wato lokacin da ta bar Kano ta koma Lagos da zama, yanzu kuma take Abuja.
A lokacin da zan baro cikin garin Kano ba na mantawa sai babanmu ya kira ni, sai ya ce da ni uwa ta zo, sai na je. Ya ce duk wani take-taken da kike yi ina kallon ki, amma ni ba zan hana ki ba, sannan kuma ina so zan yi miki wata magana tare kuma da ɗaukan alkawari a gare ni. Ya kirawo babanmu ya ce wannan mahaifiyarki ce, ita ta haife ki, kuma ni kaɗai ne mijin da nake tare da ita, kuma har yanzu tun auren saurayi da budurwa muna tare, babu na ƙasa a cikin rayuwarmu. Amma kin san menene ya sa hakan uwa ta ce a saboda mahaifiyarki ta riƙe mutuncinta ta ɓangaren kamar bin maza, ta riƙe mutuncinta ta wannan ɓangaren. To ke idan kin tafi a yaya za ki kasance? Na yi shiru ban ba shi amsa ba. Sai ya ce in mishi wani alkawari in dai har ina buƙata in tafi da izinin shi, in mishi wani alkawari ya kan cewa duk inda zan je, duk rintsi, duk matsi, duk jajircewar rayuwa, ba zan taɓa aikata wannan abin ba saboda neman mafitata. Ya ce da ni ko kuma ki tabbatar min da cewa ba za a ƙara kirana a cikin waya a ce da ni an kama ki ba. Duk abin da ya shafi harkar wani wanda bai shiga harkar ki ba, babu ruwanki da shi. To yanzu dan girman Allah, bayan Allah, wannan alkawarin zan taka saboda kawai ina so wasu su so ni, ko kuma saboda ina so in samu abin duniya wannan alkawarin zan taka? Ba zan iya ba, saboda na riga na ɗau alkawari mafi girman alkawari a kaina, alkawari na mahaifi. Sannan babana baya da ƙoshin lafiya, ko iya wannan tausayin ne na bar shi da shi ya ishe shi a cikin zuciyata, ba tare da na ɗauko mai alkawari kan cewar zan kiyaye kaza kuma in zo in ce zan karya wannan abin ta dole.
Murja kuma ta bayyana cewa ta bar jihar Kano ne ta koma Legas ko kuma Abuja da zama, saboda a cewarta a Kano akwai wasu daga cikin manyan mutane da suke so su yi fasikanci da ita, duk da dai bata kama sunan kowa daga cikin manyan mutanen ba.
Na bar cikin garin Kano ne, muhimmin abin shine kawai akwai wasu manyan da suke da interest akan har a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza da ni, ni kuma ba zan iya ba. Zan gwammaci matsi, jajircewa, tashin hankali, komai, amma da izinin Allah hakan ba za ta taɓa faruwa da ni a kaina ba. Sannan ko da na taho cikin wannan garin ba wanda ya isa ya kalle ni ya ce kamar ni Murja ba na tare da wani ɗa namijin a cikin garin Kano wanda nake tare. Hasali ma kama ni da aka yi tare da ni da shi aka kama ni. Lokacin da muka yi birsin, ni da mahaifiyata muka zauna a cikin asibitin Nasarawa, duk sun sani ma'aikatan, saboda san halina cewar Ko menene za a yi, sai dai a ɗauki raina, ba zan taɓa yadda a yi wani abu da ni a wannan halin ba. Kuma alamu ne da suka nuna hakan ce take so ta faru. Ta ce babu inda za ta iya zuwa tana tare da 'yarta duk rintsi duk wuya. Ina ji ina gani mahaifiyata a cikin asibiti a nan ta azumi. Azumi 27 mahaifiyata a cikin asibiti ta yi shi, ina kallon ta. To dole sai na karya wannan alkawarin. Mata sun neme ni, maza su neme ni. Allah ne fa ya halicce ni. Kuma da a ce Ubangijin da ya halicce ni ba zai ban abin da zan ci in sha ba, wallahi ba zai halicce ni ba. Ga mata nan duk muna rayuwa da su a Abuja. Wallahi ku tambaye su ku ji, duk wata ganni da shi in za su zo guna sau 100 ba za su taɓa gani na tare da wani ɗa namijin ba. Sai dai abokan da za mu yi abubuwan mu na wani cin kanmu ko kuma a ce irin haka, something like that. Kuma ina wannan maganar ne ba wai dan cewar wani ya yarda da ni ko ya gaskata ni ba, a'a, ina fitar da abin da yake cikin raina ne. Wallahi ko me wa'annan matan da sauransu za su faɗi a kaina, ba zan taɓa yadda in zama ni Murja wani ƙasƙantacce ce zai yi kawalci na ba. Ban yi da kaina ba sai an yi kawalci na, ko kuma ban ci abin da zan ci ba sai an neme ni an bani. Ban yi muku in ƙari ba, yar iska ba ce, amma ba zan taɓa karya alƙawarin da na ɗauko a tattare da mahaifina ba.